Akai sai mu tsaya nan kenan akai ko insha Allah. Ya insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi da gudunmuwan da yake bamu, kuma ya sa cikin kyawawan ayyukansa. Ba tare da tsawaitawa ba, kamar yadda malam ya yi ɗan ishara, akwai malaman da suka kawo mana ziyara, ga su a gefen mu kuna gani. Duk da cewa ba mu san da zuwansu ba sai yanzu. Ya kamata kafin malam ya fara tafsiri mu san cewa za su zo akalla, saboda kowane majalisi da tsarin karatun shi. Ina kyautata zaton wannan ɓangaren a mana uzuri, amma dai muna farin cikin zuwansu, kuma Allah ya saka musu alkhairi. Domin duk mutumin da ya taso daga wani waje domin ya kawo maka ziyara, a cikin shari'ar musulunci, a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce falyukrim dayfahu. Da fatan za a mana uzuri, amma kuma duk da haka muna nuna farin cikin mu insha Allah. Shugaban Izala na garin Kaduna State gaba ɗaya gashi muna tare, shine ya kawo mana ziyara, da kuma tawagan da suke tare da shi. Akwai babban malamin Malam Idris, wanda mun taso a gaban shi tuntuni shekara da shekaru, shi ma ma'ahu, sannan da sauran yan uwa malamai. Ina so in ba su dan abun magana su dan yi magana kaɗan insha Allah. Malam, bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه والسراج المنيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko dai muna ba da haƙuri, dama abin faɗowa ya yi muna tafi sai muka ce to wannan yana daga cikin wannan shekarar aka fara tafsiri a wannan wuri, to yana da kyau shugaba ya taho da kansa da tawagarsa kafin mu ƙarasa masallaci can Yan Lilo domin gabatar da shugaba, sa'annan kuma shi ma su gaisa da malam, kuma a gaisa da 'yan uwa domin a samu 'yan uwantaka. Wannan shine dalilin da yasa saƙon bai zo ba kafin wancan lokaci. Muna fatan za a yi mana uzuri. Kamar yadda Malam Muhammad Kabir ya faɗi, tawaga ce ta shugaban ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna gaba ɗaya, wanda a sanin kowa a da marigayi Alhaji Muhammad Tukur Isa shi ke shugabantar ƙungiya, kuma kafin rasuwansa, lokacin da jiki ya tsanani ya ga ba zai iya ba, sai ya danka shugabancin ga hannun Malam Adamu Ibrahim, wanda shine muke tafa tare da shi. Kasantuwar yadda lokaci ya ja, zan janye dukkan sauran bayanan da zan yi, shi shugaba ya gabatar da shi don ya gabatar da jawabinsa a taƙaice, sannan malam sai ya sanya mana albarka. Shugaba, bismillah.
Alaikum salam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wannan ziyara ziyara ce da muka saba kai ta irin wannan majalisi masu albarka, majalisi da ake gabatar da karatu na Alƙur'ani, majalisi da ake koyar da al'umma, ake shayar da su sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun taso duk shekara mukan yi ziyara a daidai irin wannan lokuta, mukan ziyarci malumanmu don mu ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu da su, sannan kuma da neman su mana addu'o'i na fatan alkhairi a lokacin da suke gabatar da karatuttukansu, da neman 'yan uwa su ma su sanya mu a cikin addu'o'insu a lokacin da suke gabatar da addu'o'insu. Wannan shine babban makasudin da ya sa muke zagayawa mu bi malumanmu a inda ake karatuttuka na addini, a masallatai ne, a wurare ne da aka keɓe majalisi-majalisi, haka muke yi. Kamar yadda mai jawabi ya gabatar, gaskiya wannan wuri yana cikin wurare da muka sa shauƙi, insha Allahu za mu kawo ziyara.
Kasantuwar wannan shine karo na farko da ake gabatar da kara wannan za a gabatar da tafsiri a wannan masallaci wanda kuma malam zai jagoranta. Muna fata abubuwan da malamanmu suke koyar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da su. Malumanmu da suke koyar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah ya sanya albarka a cikin zuriyarsu. Wannan majalisi Allah ya yi mai albarka. Wayanda suka saurari karatu, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah muke roƙo ya ba mu ikon amfani da karatuttukan da malamai suke karantar da mu. Wannan shine a taƙaice, ziyara ce muke kawowa ta danƙon zumunci tare da neman addu'o'inku da neman addu'o'in malam. Muna fata malam zai sanya mu a cikin addu'o'in shi a duk lokacin da aka gabatar da irin waɗannan karatuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah, kamar yadda kuka ji ga bayani daga shi malam da ya kawo mana ziyara baki ɗaya da kuma mai gabatar da shi. Muna murna, Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya ƙara zumunci da yan uwantaka na addinin musulunci. Sannan kuma Allah ya amshi addu'o'in shi da ya yi mana a matsayin na shugaba, cewa Allah ya sa mu amfana da dukkan karatuttukan da ake karantar da mu. Sannan kuma kamar yadda ya ce, yi wa juna addu'a, su ma shugabanni ne, su ma su mana addu'a. Eh, mu masu addu'a, su ma su mana addu'a. Allah ya mana albarka, ya sa mu gama duniya lafiya. Mun gode sosai, Allah ya saka mu alkhairi. Malam, ba san ko za ki ce wani abu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun yi daɗi da wannan ziyara da aka ainihin kawo mana, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya nema mu wa mu addu'a, ni kuma wasiya ne zan yi mana gabaki ɗaya mu duka ake. Na farko, wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Sunna an kafa ta, tana da ainihin ahdaf da ainihin abin da yasa aka kafa ta kusan guda 10 wani abu. Abu na farko shi maganar tauhidi. Ina kira zuwa gare su, amana ce suka ɗauko wa kawukansu, kuma amana ce suka rubuta a cikin tsare-tsaren da wannan ƙungiya za ta tafi a kansu. Maganar tauhidi, faɗa da bid'a, tsayuwa akan sunna da abin da ya kama da wannan. To wajibi ne ita wannan ƙungiya ta tsayu akan abin da aka assasa ta akan shi, kar ta kauce hanya. Sannan ta zanto a dukkan mu'amalanta da za ta yi, ta koma zuwa ga littafai da aka rubuta, littafai na Ahlus Sunna wal Jama'a da suka yi bayani akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a na tsohon zamani, yanda za mu mu'amalanci kowane abu, mu'amala tsakaninmu, mu'amalar da 'yan bid'a, mu'amalar da shugabanni, mu'amalar mu da limamanmu, da abin da ya kama da wannan. To duk mu koma zuwa ga wa'annan, mu ɗauko daga wa'annan wurare, kamar yadda al-Imam Abu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari yake cewa a cikin littafin Sharh Sunna, yana cewa: "Alaikum bil atiq", ku lizumci addinin da yake aka yi shi a wancan lokaci. Ya ce atiq nan kuma shine addinin da aka yi shi tun lokacin da Allah ta'ala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam kuma har ya rasu zuwa kashe Sayyidina Usman. Ya ce min wafatin Rasul ila maqtal Usman, a nan ne aka yi addini, ingantaccen addini. Da kuma annan malamai sun rayu, sun tsayu, sun yi rubuce-rubuce akan abubuwa. Babu shakka duk abin da aka ɗora shi aka wannan ginshiki, da wanda ya san abin da aka gina Izala akai, usul ɗinta na Izala da suka kawo kusan guda 10 wani abu, usul ne wanda ya dace da kitabu wa sunna, usul ne wanda ya dace da abin da magabata suke kai. To sai dai wajen jagoranci dole ne a koma aiki ya yi daidai da abin da yake cikin abin da aka rubuta, abin da ake faɗi ya da abin da aka rubuta shi ake, dole ya zanto wannan. Akwai buƙatan wannan duka ake, babu shakka akan wannan. Wajen mu'amalantan koma me za ka tadda an yi rubuce-rubuce, aƙidanmu da manhajinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a wajen asma wa sifat, wajen uluhiyya, wajen rububiyya, wajen mu'amalantan yan bid'a, wajen mu'amalantan shugabanni, wajen mu'amalantan ilmul kalam, da duk abubuwa kala-kala duk an kawo su duka ake, kuma an yi rubutu akan wannan abu. To dole ne a tsayi akan wannan abin.
Za a samu nasara insha Allah. Sannan wannan hanya da aka ɗauka a kanta, Allah ta'ala ya taimake ku, Allah ta'ala ya tabbatar da ku. Sannan kurakuran da kuke da shi ai ƙoƙari a gyara su. Duk muna da kurakurai, amma sai dai abin da aka ce shine usul na abu, a tsayi akan shi, duk abin da za a auna da shi, da shi ake tafiya ake. Kuma shine wannan usul din ba wani abu ne kirkire na mutum, an ciro su ne daga cikin Qur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin magabata. Kuma muka ce shine usul din mutum, tsaye akan wannan usul din, kan mu canja, kar mu canja. Addini ana yin shi ne don neman yarda a wajen Allah, ba a buƙatar a burge wani. Ba za a yi addini a ce dole sai an yi haɗaka da mutum da shi ba sunna yake so yi ba. Kai da kan sunna ka tsaya a kan shi. Ba a haɗaka wajen gudanar da abin da ke sunna tare da wanda ba sunna yake kai ba. Kai da yake kan sunna, tsaya kai kira akan sunnanka, kai bayanin abin da wani cikin kuskure ne shi, shi ma kuma ya tsaya a wajen shi na shi. Akwai da aka ce ai mu'amala wanda bai saba shari'a, wannan za a yi, amma wanda saba shari'a wannan ba za a yi ta ba da kake. Na zo da wannan ne don faɗakarwa zuwa gare ku, amana ce, mas'uliyya ce. Allah ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya mu da ku. Allah ta'ala ya tabbatar da akan sunna. Allah ta'ala ya taimake mu akan karantar akan usul na Ahlus sunna wal jama'a. Allah ta'ala ya taimake mu da yin aiki da duk abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya ɗauka sunna kuma ya taimaki ma'abuta sunna ɗin. Allah ta'ala ya shirya ta da wanda ba sa kan sunna ɗin. Wanda suke neman cutar da sunna, Allah ta'ala ya magance mana su. Wannan shine da ya taƙaice bayanin zan yi kenan akai daga. Ban san ko malam.
Eh to, Allah ya saka alkhairi. Ina ganin shikenan.
Malam Idris ba.
Eh, so malam ya ce ko za a ba malam sheki. To insha Allah, wa subhanaka.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la